والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun dawo majalisi na uku. Muna nan inda mala yake cewa min azmatihi ma akhbara an nafsihi, ko haka ne ko? Mala yake na daga cikin girman sa ma akhbara an nafsihi, abin da shi Allah ya ba da labari game da kansa, bi qawlihi, da faɗin sa: wa ma qadara Allah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqbidu Allahu al-arda yawm al-qiyamah, ranar tashin kiyama Allah ta'ala zai danke kasa gaba ɗayanta, wa yatwi samaa, zai nade sama, bi yaminihi, da damansa, summa yaqulu, sannan sai ya ce: ana al-malik, aina al-muluk, ni ne mamallaki, ina masu da'awar mulki suke? Duk wani mai mulki yana ina? Ba mai iya. Aina mulukul ard, ina masu mulkin ƙasa? Wa yatada'u fuad, zukata za su raurawa, wa yarjuful qalb, zuciya ya razana, inda ta'ammul fi qissati Musa, lokacin da yake ta'ammuli wajen kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lamma kala, lokacin da Allah ta'ala ya ce, Annabi Musa ya ce: rabbi arini anzur ilayk. Annabi Musa ya magana da Ubangiji, sai: ya Allah, ba na dama in kalle ka mana, Allah, ba na dama in ganka. Qala, Allah ta'ala sai ce: lan tarani ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. Haka ne Allah ta'ala ce bayan Annabi Musa ya ce: rabbi arini anzur ilayk, Allah ta'ala ce: lan tara, har abada in dai a nan duniya ne ba za ka iya gani na ba, walakin anzur ila aljabal, sai dai kalli dutsen can, kalle shi, fa in istaqarra makana, har idan ka iya kallon dutsen, kaga dutsen ya tabbata yadda yake bai canza ba, fa sawfa tarani, to za ka gani. Ina fata mun gani. Falamma tajalla rabbuhu, lokacin da ubangijin Musa ya bayyana, ya tajalli, bi ma'ana asan Ubangiji ya bayyana da jabal, ga dutsen, ja'alahu dakka, sai ya sanya dutsen nan radaddagagge kawai ya watsa. Wa kharra Musa sa'ika, Musa nan take ya faɗi sumi. Malam ya ce walamma fassara Nabi sama hadhihi al-aya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya, qara'aha, ya karanta ta, wa qala bi yadihi haka, manzo Allah sai haka da hannun shi, wa ba al-ibham ala al-mufassal ala a'la min khinsari, ko wato sai ya ɗauki al-ibham, babban yatsan sa kenan, kun gane ko? Ya san shi a khinsar ɗin shi, wato ya haka, ya haka kenan, ya haka, kun gane ko? Yace dan haka hasken ya bayyana, amma dutsen nan ya riƙe ya watsa, kun gane ko? Yace fasahal jabal, dutsen nan ya ihu, yani ma tajalla illa hadha alqadar, ba abin da ya bayyana na hasken sai dan wannan dan gwargwadon da kuke gani. Fasahal jabal, nan ko dutse ya rikice. Wallahi subhanahu wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su hijabuhu an-nur, abin da ya sha makance Allah wanda ya sa ba a isa a gan shi ba, haske ne. Lau kashafahu, da ya yaye wannan hasken, la aharaqat subhatu wajhi man taha ilayhi basaruhu min khalqi, hasken fuskan Ubangiji zai kona duk abin da aka, duk abin da ya hango, duk abin da ya kai gare shi halittar shi sai ya babbake saboda hasken Ubangiji. Wa min azmatillah, na daga cikin girman Allah, ma haddatha bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah ya ba da labari da shi. Fa qala, ya ce: idza qada Allahu al-amra fi as-sama'i ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كأنه سلسلة على صفوان، فإذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الذي قالوا الحق وهو العلي الكبير. هكذا يقول الله تبارك وتعالى كي وإذا واتو من الله سيسمع yake cewa wa idza qada Allahu al-amra fi as-sama, idan Allah ta'ala ya hukunta al'amari a sama, darabat al-mala'ikatu bi ajnihatiha, mala'iku sai su sanya fuka-fukansu, sai su rinka bugun abin nan, khad'anan li qawlihi, dan tawalu da girmamawa ga maganan Allah Tabaraka wa ta'ala, ka annahu silsilatun ala safwan.
Kai ka ce an samu sarka ne ana bugun fada shi. Fa idza fuzzi'a an qulubihim, idan aka cire wannan tsoron da razana a cikin zukatansu, qalu, zai ce, ma za qala rabbukum, menene ubangijin ku ya ce? Qalu al-haq, Ubangiji ya faɗi gaskiya. Ko wa huwa al-ali, Allah ta'ala shine maɗaukaki, al-kabir, mai girma. Wan nusus fi hadhihi kathir, fi hadha kathir, nasoshi akan wannan matsalar suna da yawan gaske. Wal maqsudu, manufa dai, anna istish'ar azmatar rabb, jin girman Ubangiji, bi ta'ammul fi hadhihi an-nusus, ta hanyar ta'ammuli a da waɗannan nasosi, wa ghairi hada wannan min anfa'il ashiya, yana daga cikin mafi amfanin abubuwa, fi ilaji da'afil iman, wajen magance matsalar rauni. Wa yasifu Ibn al-Qayyim rahimahullah azmat Allah, wato Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yana sifanta girman Ubangiji bi kalamin azbin jamilin, da kalam zance ga mai gardi mai daɗi. Fa yaqulu, yana cewa, yudabbiru amna al-mamalik wa ya'mur wa yanha wa yakhluq wa yarzuqu. Wani salon magana ne Ibn al-Qayyim yake kawo, yake cewa yudabbiru amna al-mamalik, al'amarin mamallaka, wanda duk suke jin cewa a duniya sun kai wani makorowa na rayuwa, ko kuma wanda yake jin ya mallaki wani abu a duniya, to Allah ta'ala ba shi ke gudanar da al'amarinsa gaba ɗaya. Wa ya'mur, Allah ta'ala shi ke ba da umarni, wa yanha, shi ke hanawa, wa yakhluqu, Allah shi ke halitta, wa yarzuqu, kuma shi ke azurtawa, wa yamitu, shi ke kashewa, wa yuhyi kuma shi ke rayawa. Wa yu'izzu, Allah yana ɗaukaka wanda ya so, wa yudhillu, ya kankan da wanda ya so. Wa yuqallibu al-layla wan nahar, Allah ta'ala shi ke juya dare da yini. Wa yudawilu al-ayyama, Allah shi ke jujjuya kwanuka, bainan nasu, tsakanin mutane. Wa yuqallibu ad-diwal, dauloli Allah ta'ala ke canza su. Fa yadhhabu bi dawlati, ya tafi da wata daula, wa ya'ti bi ukhra, ya zo da wata. Wa amruhu wa sultanuhu, umarnin Ubangiji ko al'amarin Ubangiji da ƙarfin mulkin Ubangiji, nafizun, zartacce ne, fi samawati wa aqtariha, a cikin sama da sassaninta, wa fil ardi wa ma alaiha, haka nan ƙasa da abin da ke kanta, wa ma tahtaha, da abin da ke ƙarƙashinta, wa fil bihari wal jaw, a cikin teku da sararin samaniya. Qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ta'ala ya kewaye komai da ilimi. Wa ahsa kulli shay'in adada, Allah ta'ala ya kewaye, ya kidaddage komai da kake gani. Wasi'a sam'ahu al-aswat, wato jin Ubangiji ya yalwaci dukkan wani sauti, fala tahtalifu alaihi, babu wani sauti da ke sabawa ga Ubangiji. Kuna magana dukkanin ku nan, Allah ta'ala na jin daga matan ko ba ga wani, wato muryan wani bai kama da na wani wajen Ubangiji. La wala tastabi'u alaihi, babu wani sura, babu wani sauti da ke rikicewa gare shi. Bal yasma'u dadijaha, Allah ta'ala yana jin karanta, bi ikhtilafi lugati, ta da sassaɓawa luganta, ala tafannin hajatiha, bisa fannonin su daban-daban. Wala yughlibu sami'an an sami, jin wani bai shigartar da Ubangiji wajen fahimtar jin wani. Da ba da magana, jin wani bai hana jin wani. Wala taqliquhu kathratul masail, yawan tambaya baya damun Ubangiji. Shi ya ma fi san ai ta tambayar nashi. Wallahu yaqdar la tas'alanna baniya adama hajatan fa alladhi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaqdaru in tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'alu yaghdabu yaghdabu. Bana yake cewa wato wala yatabarram bil ilhah al mulhina, Allah baya raki, baya damuwa da matsawa ba sa matsawa wajen addu'a na zawil hajati ko ba mu ta bukatu. Wa ahata basaruhu bi jami'il mar'iyat, ganin Ubangiji ko idanun Ubangiji ya kewaye dukkan wani abin da ake gani. Faira da bibin nan, Allah ta'ala yana ganin bakar tururuwa a sauda, tururuwa ‘yar ƙarama baƙaƙiran, Allah ta'ala na kallon ta'ala ala sakharati samma, akan kurman dutse fa, fil lailatul zalma, a cikin dare mai tsananin duhu. Fal ghaibu inda hu shahada, koyi a wajen Allah shi tar yake ganin shi. Wa sirri inda hu alani, sirri a wajen Ubangiji karare yake. Yas'aluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an, wanda ke sama da ƙasa Allah shi ke roƙo ko da yaushe. Allah yana cikin hidima ne. Wa ke da wannan sifar ba Allah ba? Ba. Malam yake cewa yaghfiru dhanba, Allah ta'ala yana gafarta zunubi, wa yufarriju hamma, yake kauda bakin ciki, Wa yakshibu karɓan, ya yaye damuwa, wa yajbiru kasiran, wanda ya karye Allah ya kulla shi, wa yughni faqiran, ya wadatar da talaka, wa yuhdi dallan, wanda ya bace ya shetar da shi, wa yashhadu hayranan, wanda ya shiga cikin ɗimuwa Allah ya daidaita shi, shi ya shi a hanya, wa yaghisu lahafa, wanda ke cikin damuwa yana cikin tsananin buƙatuwan taimako Allah na taimakon shi, wa yushbi'u ja'i'a, ya kosar da mayunwaci, wa yaksu ariyan, ya tufatar da matsaraici, wa yashfi maridan, ya warkar da mara lafiya, wa ya'afi mubtala, ya warar da wato ya warkar da wanda ke shiga cikin ibtila'i, wa yaqbulu ta'iba, wanda ya tuba Allah ta'ala ya karɓi tuban shi, wa yajzi muhsina, wanda ya kyautata Allah ya saka mishi, wa yansuru mazluma, ya taimaki wanda aka zalunta, wa yaksimu jabbaran, mai kama karya Allah ya karya shi, wa yastur aura, ya rufe asirin mutane, wa yu'minu rawa, ya amintar da tsoro, wa yarfa'u aqwaman, ya ɗaukaka wasu mutane, wa ya zauna akharin, ya sauke wasu. Ake wannan in ba Allah. Law anna ahla samawatihi wa ahla ardihi, da mutanen halittar da ke samansa da ƙasansa, wa awwalihi khilqatan ko wa khalqihi ko wa awwala khalqihi wa akhirihi, da farkon halittarsa da karkensa, wa insuhum wa jinnuhum, da mutanensa da aljanansu, kanu ala atqa qalbi rajulin minhum, za su kasance a zuciyar mafi tsoron Allah cikin su, ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan bai kara komai a cikin mulkin. Dan kamar hadisi ko da sunan ko law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu qamu fi sa'idin wahid fasaluni ko ba'da kullu wahidin mas'alatuhu, ya ce ma naqasa zalika mimma. Kun gane ko? Manzo Allah ya ce, Allah ta'ala ya ce da a ce tun daga na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljannun ku za su haɗu a ƙasa guda. Ko? Kowa ya tambaye ni kuma in biya ma kowa bukatansa. To wannan bai rage komai cikin abin da na mallaka. Saboda ai mai shi da yawa, ma inda kum yanfadu, ma inda Allah ba. Shi Allah yana da shi da yawa. Shi yasa ba wani matsayi na ibada da za ka ke ka gagara ka ce wai Allah bai da abin da zai baka. Shi yasa rashin kunya ne mutanen ce wai ce yana bin Allah bai shi. Annabi ya ce in kai mun annabi salati ko ɗaya Allah zai maka 10, idan kai 10 Allah zai maka 100, idan kai 100 Allah zai maka 1000, idan kai 1000 za ka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da ya Rasulullahi. To shi 10,000 yake a rana. Kowa da yake shi lissafin shi ya wuce aljanna, kaga sai jahannam. Haka ba. Dama ai gidan ne. Wa hadainahu najdain. Inna hadainahu sabila da imma shakiran. Ai ta ba kwana ne ya ce daga Zaria har Lagos hanya biyu ne. Daga dama sai ina? Sai hagu. Na'am. Ba su sani ba kadarin Allah haka kadari da ai ne ma'anar magana. Ai ba su san girman Allah. Allah ya kyauta. Allah ya shetar da mu. Na'am. Malam ya ce abin nan, malam ya ce walau anna awwala khalqihi wa akhirihim wa insahum wa jinnahum kanu ala afdal qalbi rajulin min. Da a ce tun daga farkon halittarsa zuwa na ƙarshensa mutanensa da aljannunsu za su kasance bisa zuciyar mafi fajircin ciki. A ce duk mutanen duniya Allah ta'ala ya kiyaye zuciyarsa zai zai irin na Fir'auna ko ma na shaitan. Ma na ƙasa zalika min mulki wannan ba zai toye komai cikin mulkin Allah. Shi ka'imin bi zatihi baya buƙatar komai wajen duk abin da kaji ya ce ayi isa ne kawai. Ko da ka an ce wa yahmil arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, baya buƙatar kujerar, bai buƙatar tallafin, mulki ne kawai. Ina fata mun gane. Walau anna ahla samawatihi wa ahla ardihi, da a ce mutanen samansa da ƙasa, wa insuhum wa jinnuhum, mutanensa da aljannunsu, wa hayyuhum wa mayyituhum, rayansu da matattunsu, wa ratabuhum wa yabisuhum, ɗanyinsu da busasshunsu, qamu fi sa'idin wahid, za su haɗu a ƙasa guda, fa sa'alu ku, su tambaye shi, fa ga kullum minhum ma sa'ala, ya biya ma kowa buƙata, ya biya masa abin da ya tambaya. Ma na ƙasa zalika mimma inda hum mithqala Wannan hidimar da Allah ya ba zai rage abin da ke tare da shi daidai da ƙwayan zarra ba. Huwal awwal, shi ne fa na farkon da laisa qablahu shay, kafin shi babu. Allah ji kan mala azan sai ya ce Allah shi ne na farkon farko, ya ce Allah bai da farko, nan farkon ya same shi, ya ce karke nan zai bar shi, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala mana gudun. Huwa al-awwal alladhi laysa qablahu shay wal akhir alladhi laysa ba'dahu shay, shi ne na karken da babu wani bayan shi. Wal zahir alladhi laysa fawqahu shay, shine bayyanannen da babu komai a barbashin shi. Wal batin alladhi laysa dunahu shay, shine koyayyen da babu wani a bayan shi. Tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya albarkatu, ya ɗaukaka. A haqqu man dhikr, shine mafi cancanta duk wani za a ambata. Wa haqqu man ubi, shine mafi cancanta duk wani wanda za a bauta ma. Wa aula man shukr, shine mafi cancantan wanda ya kamata, wanda ya fi cancanta a gode ma. Wa ar'afu man malak, kuma shine wanda ya fi sallama ma cikin wanda take da mulki. Wa ajwadu man su'il, shine mafi kyautan duk wanda ake roƙo. Huwal malik, shine mamallaki, allazi la sharika lahu, wanda bai tarayya da komai ba, bai tarayya da kowa ba. Wal fardu, shine kwara ɗaya tilo, la nidda lahu, wanda bai da abokin tarayya, bai da kishiya. Was samad, shine as-samad, wanda ake nufin shi da dukkan buƙata, fala walada lahu, bai da da. Wal ali, Allah ta'ala shine maɗaukaki, fala shabiha lahu, bai da kama da shi. Kullu shay'in halikun illa wajh, duk abin da ka gani za a waye gari ba shi banda za ta Ubangiji. Wa kullu shay'in za'irin illa mulki, komai da ka gani a duniyar nan zai gushe banda mulkin Ubangiji. Dan yuta illa bi ilmi, ba a da'a sai da izinin Ubangiji. Walan yusa illa bi ilmihi, ba saban da ake sai da sanin Ubangiji. Yuta, ana ma Allah da'a, fa yushkar, Allah ta'ala ya gode. Wa yusa, a yafe, a wato a saba masa, fa yaghfir, kuma me ya yafe. Kullu ni'matin min adl, duk wani ni'ima da ka gani, duk wani ni'ima da ka gani a duniyar nan, duk wannan kemir ɗin da kake ji da a duniyar nan, adulan, adalci ne daga Allah. Wa kullu ni'matin minhu fadl, duk wata ni'ima da kake gani a duniyar nan falala ne daga Allah. Aqrabu shay, Allah ta'ala shi yafi kusa da kowa. Wa adna hafizan, shi yafi kowa tsarewa. Akhadha akhidhan bin nawasi, ko Allah ta'ala shi ke riƙe da kwakwale. Wa sajjala al-athar, duk wani asali Allah ta'ala shi ya tsara shi. Wa kataba al-ajala, Allah ta'ala ya sanya mu komai iyaka. Fal qulubu lahu muqiya, zukata duk gare shi za su koma. Wa sirru indahu alaniya, sirri a wajen Allah bayyane yake. Ata'uhu kalamu wa azabuhu kalam, kyautar shi magana, azaban shi magana. Kun gane ku? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji idan ya so ya ce ma abu ne kawai zama, fayakun, kawai sai ya zama. Allah ke Allah ta'ala mana kullum. Ila yau daga cikin abubuwan da ke magance matsalar raunin imani akwai talabal ilmi shar'i, neman ilimi na shari'a. Jama'a, kaga nan sai da yake ne, sai da ya ce neman ilimi, sai ce neman ilimi na shari'a. Wa huwa al-ilm alladhi yu'addi tahsilihi ila khashyati Allah, shine ilimin da wato samun shi zai kai ka zuwa ga samun tsoron Allah, wa ziyadatul imani bihi, da karuwan imani da shi bai gima da kai. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Abin sai waɗanda suke jin tsoron Allah kadai a cikin bayansa su ne malamai. Fala yastawi fil imani alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Ai wajen imani da wanda suke da ilimi da wanda ba sa da ilimi za su yi daidai? Za su yi daidai. Fa kaifa yastawi, haka ne, fa kaifa yastawi man ya'lamu tafasil ash-shari'a, yaya wanda ya san tafasil na shari'a zai daidai wa ma'anar shahadatain, wanda ya san ma'anar la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa muqtadiyatihima, da abubuwan da suka kunsa, wa ma ba'da al-maut, ya san abubuwan da ke faruwa bayan mutuwa, min al-fitnati, na fitna, min fitnatil qabr, na fitnan qabri, wa ahwal al-wahsha, da razani da abin nan kakanika na fagen tashin kiyama, wal mawaqif al-qiyama, da bigiyar tashin kiyama, wa na'imal janna, ya san ni'imar aljanna, wa azaban nar, ya san azaban wuta, wa hikmatit tashri'i, ya san hikiman shar'anta abubuwa fi ahkamil halal wal haram, wajen kunce kunce halal da haram, wa tafsir siratin nabi sama, Ya san tafsiri na tarihin manzon Allah sallama, wa la zalika min anwa wa ghairi zalika min anwa'il ilm, da wannan haka na daga ilmai daban-daban. Yaya kaifa yastawi hadha fil iman? Ya wannan zai daidai wajen imani wa man huwa jahilun bidini, da wanda bai san addini ba? Za su yi daidai? Wa ahkamihi, bai san ƙwace ƙwace addini ba, wa ma ja'at bihi shari'a, bai sa bin shari'a ta zo shi ba, min umuri al-ghaibi, da al'amuran gaibi. Hazzuhu min ad-dini taqlidan, shi raban shi addini kawai na ga an yi bari in yi, ba shi ta kalilanci ba. Wa bida'atuhu min al-ilmi mujah, dan guzurin shi na ilimi wani dan kocin koli abin da bai taka kara karya ba, shi ma lalatacce. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Yanzu da wanda suke da ilimi suka san girman Ubangiji da wanda ba sa da ilimi za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba, amma ba kowa ke sanin wannan ba sai masu hankali. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Wanda ka daga ciki gaba dai ne fi mu dan dakata a nan mai tsokaci jama'a, neman ilimi. Wannan ma yana daga cikin hikimar wannan daura. Azabar a haɓakar da mutane akan a tashi a karatu. Ina ba da magana. A tashi a nemi ilimi, wallahi tallahi billahi ba ka da shi, ba ka da hujja ka je ma Allah jahili ranar tashin kiyama. Allah bai kawo ka duniya ka nemi abin duniya ba. Abinda Allah ta'ala halicce ka a duniya ne, ya halicce ka ya kaka duniyan nan domin shi shine bautan Allah. Shi kuma bautan Allah ba a yin sa da jahilci. Ko ba ga wani. Na wace wata islamiyya na ji wani malami ya sa waƙa yana ce ‘yan makaranta zan muku tambaya. Suka ce lallai malam faɗa mu, ka faɗa mu. Shin ko akwai aljanna ga jahili? Suka ce ko da shi ma dai ba mu san ta ba. Ko haka ne? Ko da shi ma dai su dai ba san ta. Wannan aljanna ta wace? Ta malamai ba ta jahilai ba ce. Allah ta'ala ka ba mu ilimi mai amfani. Malam ya ce abu na huɗu, luzum hilaqil ilmi, da jamtan hilka na ilimi, dandalin ilimi inda ake zikiri, wa huwa yu'addi ila ziyadati al-iman. Shi ma zama a mahallin zikiri yana taimakawa, yana kai ga mutum wajen karuwan imani da iddati asbab, ko saboda dalilai da yawan gaske. Minha, daga ciki, ma yahsulu fiha min zikrillah, abin da ke da faruwa a wajen zikiri na ambatan Allah. In an ce halka zikir hilak, wato halka na ilimi, kamar nan wajen zikiri ne, zikiri ne ke ai, ko ba zikiri ne ai? In kana jin zakiruna Allah kasiran, to ai masu neman ilimi. Da ba da magana kamar da muke magana ne je ainihin zikiri a ce maka zakiru, to ai ba zakiru irin ɗalibin ilimi. Shi da yake kan hanyar aljanna, ko ba gani? Wanda ya kama hanyar neman ilimi, manzala ce ya kama hanyar aljanna. Allah ta'ala ka shigar da mu aljanna. Saboda abin da ke faruwa na me min zikirillah, Allah ta'ala zai ambace ka dan ka ambace shi. Wa gishiyanar rahama, ko ga rahama zai zo ya lallabe mutane, wa nuzulis sakina. Yanzu dan Allah ka kalli majin ka sai kalli uwayen mu ne mata sun da gidan biki ne ba haka za ka gani. Amma da yake zikiri ake baka gansa a natsa ba, ko tari ba sa ji. Menene yake faruwa? Mala'iku ga suna sun kewaye mu, kuna kallon su? Ku hange su ba? Ga su nan muna kallon su suna. Kun gane ba? Wa gishiyanar rahama, ga rahama ga tausayi yana da su, wa nuzulus sakina, natsuwa yana sauka, wa khaffil mala'ika, mala'iku su zo su kewaye mutane zakirin ku. Wa dhakara Allah lahum, wa dhakara Allah lahum fil mala'i a'la, Allah ta'ala kuma ya ambaci masu zikirin nan a sararin samaniya wajen mala'iku. Wa mubahatihi bihim al mala'ika, Allah ya mala'iku gori da su, ya musu takama, wa magfiratihi li dhunubihim, kuma ya gafarta musu zunubai. Kama ja'a fil hadith sahih, kaman yanda ya zo a cikin hadisi ingantattu. Wa minha, na da gaske hadisan, qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yaqudu qauman yadhkuruna Allah illa haffatuhum al malaika. Manzo Allah ce babu wasu mutane da za su zauna, za su haɗu suna ambatan Allah face mala'iku sun kewaye su. Wa gashiyatuhum ar-rahma, rahama sai ya lallabe su. Wa nazalat alaihim as-sakina, natsuwa zai sauka gare su. Wa zakarahum Allah fi man indahu, Allah ta'ala zai ambace su cikin jeran giyan sunan mutanen da ke wajen shi.
Wa an Sahal bin Hanbaliya radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masjama'a qaumun ala dhikri, mutane ba su taɓa haɗuwa akan wani annabatan Allah ba, fatafarraqu anhu, su rabu akai, illa qila lahum, ba sai an ce da su qumu maghfuran lakum. Kafin su tashi ɗin nan, kafin mata za a ce ku tashi dan an gafarta ma. Me muke nema? Ba gafara ba. Allah ta'ala ka gafarta ma. Me yasa matan nan sun burge? Kaga da jiki da suna duk ba su je ba suka zo wajen zikiri. Ko ba haka wannan? Saboda suna neman gafara. Allah ya gafarta mana. Allah shi ne zuriya. Qala Ibn Hajar, wato Ibn Hajar al-Asqalani Allah ya masa rahama ya ce wa yutlaqu dhikrullahi wa yuradu bihi bil mawazabati ala al-amali bima awjaba. Ana itlaqin ambatan Allah ana nufin wato muwazabati ala al-amali, bizantan aiki da mene zikiri ko kuma karatu, bima aujabahu, da abin da Allah ta'ala ya wajabta, auna daba ilaihi ko yaso. Tilawatul Qur'an, da mutum karatun alqur'ani zikiri, wa qira'atul hadith, haddathana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zikiri ne, wa majalasatul ilm, darasi na ilimi shi ma zikiri ne. Wa mimma yadullu ala anna majalis dhikr tazidu al-iman, daga cikin dalilai da ke nuni akan cewa majalis na ilimi yana ƙara imani, ma akhrajahu al-imam Muslim rahimahullah fi sahihi, wato abin da Imam Muslim ya fitar, Allah ya masa rahama, a cikin sahihinsa, an Hanzaliyat al-Asadi qala, ya ce laqiya ne Abubakar, ya ce Abubakar ya game da ni, fa qala kaifa anta ya Hanzala? Yace Hanzala ya kake? Qala, sai ya ce kuntu na faka Hanzala. Yace to Hanzala da yawa ya gari dai munafiki kawai. Ana subhanallah, me kake faɗa? Ma za ta kul, me kake cewa? Qala qultu nakunu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da yasa nace maka Hanzala ya zan munafiki, na tuna ne muna kasancewa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuzakkiruna bin nar, yana tsoratar da mu wuta, wa bil jannati wal jannati, yana yin mana wa'azi, yana kwadaitar da mu aljanna, hatta ka anna ra'ayil ayn, ra'ay ayn, har sai mu rinka ganin kamar ga wuta ko kamar ga aljanna. Wannan sai na sai ga shi kawai duk mun shiga duniya mun manta. Kun gani? Abubakar sai ce wallahi inna la nalqi mithla hada, mu ma muna gamuwa da irin wannan. Fantalaktu ana wa Abubakar hatta dakhalna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ko haka ne ko? Fa idza kharajna min inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko na yake takunu in nakunu qultu nakunu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuzakkirna bin nar, ko mukan kasance wajen manzo Allah yana tunatar da mu wuta, yana tsoratar da mu wuta, wal janna, ya kwadaitar da mu aljanna, hatta ka anna ra'ay aini, hatta yi maranka kallon kamar ga wutan nan a gaban mu, kamar ga aljannan nan a gaban mu. Amma fa idza kharajna min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma idan muka fita daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asafana azwaj, mata yamma suka zo suka lulluɓe mu, wal aulad, ƴaƴan mu suka zo suka mamaye mu, wadi'at, abubuwan more rayuwa suka zo suka mamaye mu, mana shi na kasira lan da ce kan mun manta da yawa daga cikin abubuwan da zaki ta sanya mu kuka. Wala Abubakar Bakar sai ce wallahi inna la nalqi misla hada, shi irin wannan abin da kake kuka da shi haka ke makanka munafiki, wallahi mu ma mun rinka gamuwa da shi. Fantalaktu ana wa Abubakar, muka tafi ne da Abubakar, hatta da kanna ala Rasulillah, ko har muka je wajen manzon Allah sai zama kuntu, sai na ce na faka Hanzala ya Rasulullah, Hanzala ya balan munafiki ya manzo Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ma za bai munafantar da shi kuma menene haka? Qultu ya Rasulullah, nace ya manzo Allah, naqumu indaka tudhakkirna bin nar wal janna, muna kasancewa a gabanka kana tunatar da mu, kana tsoratar da mu wuta, ka kwadaitar da mu aljanna, hatta ka anna ra'ayi aini, har kamar ga wutan ko aljanna muna gani. Amma fa idza kharajna min indika, idan muka fite wajenka, asafna al-azwaja, matan mu sun zo su mamaye mu, wal aulada da wal auladu wad di'at, ƴaƴan mu da sauran abubuwan more rayuwar mu, da shi na kasira sai mu manta da yawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda rayuwa ta ke hannunsa, law in ko Illa law tadumuna ala an takunu ala ma takununa indi, da za ku dawwama bisa yanda kuke kasancewa a gabana, wa fi dhikri, da za ku dawwama cikin zikiri ko da yaushe kamar yadda kuke kasancewa a gabana, la safahatkum al mala'ikatu, wallahi da mala'iku sun gaisa da ku, da mala'iku sun ba ku hannu ala furushikum, akan shimfiɗin, wa fi turukikum, a hanya kawai sai mala'ika ya ce assalamu alaikum. Walakin ya Hanzala sa'a sa, sai dai Hanzala yi kai kizawa ana kora hankali a hankali. Ina fata mun gani. Ai shi kanshi wani lokaci dan mantuwan akwai hikima, domin in kana cikin damuwan ko da yaushe nishaɗin sallah ma ba za ta, nishaɗin karatun Qur'anin ma ba za ta, ko ba haka ba ne? To shi yasa yake sa'a sa'a, wato lokaci ba lokaci, in an abin nan kaga zai da zai kai isti'aza ta kauce. Mun gane ko? Allah ya taimake. Abu na biyar, wa min al-asbab allati taqwi al-iman al-ikthar min al-a'mal as-salihah wa min al-waqt biha. Yace daga cikin dalilan da ke ƙarfafa imani ko shine al-ikthar min al-a'mal as-salihah, shine yawaita aikin alheri, wa min al-waqt biha, da kuma cika lokaci da aikin alheri. Wa kana sahaba ridwanullahi alaihim, wato sahabbai Allah ta'ala shi kara masu yadda, ya harsuna ala julus da zikir, ko suna kwadaitarwa akan zama dan zikiri, wa yusammunahu imanan, suna ma kiran zama dan zikiri da sunan imani, suna kiran shi da sunan imani. Qala Mu'adh bin Jabal, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, ta ne game da wani mutum, ya ce ma wani mutum ijlis bina nu'minu sa'ata, ba Allah zo mu dan zauna mu dan kara imani ko da na sa'a. Mun gane menene za a tuna wasu ayoyi, a tuna wasu hadisai, a majuna nasiha, a majuna fada, a gaya wa juna gaskiya, duka kira wannan suna imani. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Abu na biyar, wa min al-asbab allati tuqawi al-iman wa al-ikthar min al-a'mal as-salihah, daga cikin dalilan da ke ƙarfafa imani al-ikthar min al-a'mal as-salihah, yawaita aikin ƙwarai, wa min al-waqti biha, da kuma cika lokaci da aikin ƙwarai. Kullum ka rinka makanka isai tsakanin neman duniyanka da lahiranka, wanne ya fi yawa? Ina fata mun gani. Kullum ka rinka aunawa daga fitowar rana alfijir zuwa yanzu, mai kai dan duniya, mai kai dan lahira. Mun gane ko? To mala ya ce ka cika lokacin ka. Wa hadha min azami asbabil ilaj, wani yana daga cikin mafi girman dalilan magani. Wa huwa amrun azim, al'amari ne mai girma. Wa atharuhu fi taqwiyatil imani zahirun kabir, tasirin shi wajen karfafuwan imani zahiri ne babba. Wa qad daraba as-Siddiq fi dhalika mathalan azim, wato sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ta'ala shi kara mishi da ya buga misali akan haka, misali mai girma. Lamba sa'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam ashabu, lokacin da sahabban annabi suka tambaye shi, annabi ya ce lamma sa'ala rasul ashabahu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaye sahabbai ya ce man asbaha minkum al-yawma sa'ima, ya maganan nan. Qala Abubakar ana. Qala faman tabi'a minkum al-yawma janaza? Qala Abubakar ana. Qala faman at'ama minkum al-yawma miskina? Qala Abubakar ana. Qala faman ada minkum al-marida yawm man ada minkum al-yawma marida? Qala Abubakar ana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma tama'na fi imri'in illa dakhala al-jannah. La hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya. Ji hadisin nan, manzo Allah ya ce man asbaha minkum al-yawma sa'ima, cikin ku yau waye waye gari yana azumi? Qala Abubakar ana. Abubakar ya ce ni. Nawa kenan? Aya. Yace man tabi'a minkum al-yawma janaza? Annabi ya ce to cikin ku yau waye raka janaza? Qala Abubakar ana. Abubakar ya ce ni. Nawa? Qala faman at'ama minkum al-yawma miskina? Cikin ku yau wace da talaka, wace da miskinai? Qala Abubakar ana. Abubakar ya ce ni. Nawa kenan? Qala faman ada minkum al-marida, faman ada minkum al-yawma maridan? Wa ya gaida, wa ya je gaida mara lafiya cikin ku yau? Qala Abubakar ana. Abubakar ya ce ni. Nawa kenan? Qala, sai annabi ya ce mastama'na fi mri'in, waɗannan ɗabi'un guda huɗu ba su taɓa haɗuwa ga mutum ba a lokaci guda illa da ya shiga aljanna.
Dan Allah gobe man da ka jarraba. Bai kamata mu rinka karanta mana wuce. Ya kamata mu rinka waɗannan abubuwa guda huɗu, wai ba zai iya ba. Waɗannan abubuwa guda huɗu wane ne ba zai iya ba cikin mu? Azumin ne ba za ka iya ba, ko sallan jana'izan ne ba za ka je ba? Akwai nan da ake daga kafa ba a mutuwa. Ai malam ma ba wai ma sai ka ji za a jana'iza da safa ba. Yanzu ɗin nan in ka duba, musamman ma yanzu ga wannan abu, kana duba kana duba sai ka ga duk wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani yaron za a jana'iza ƙarfe 8, ko ba ga wani ba, wani yaron za a jana'iza a ina ne? Sabon gari, daga nan zuwa sabon gari miji ne. Wato wai almuhimmu dai ina ba mu shawara ne irin waɗannan abubuwan da sukan zo a dunkulen lokaci guda, annabi ya faɗi falala mai tsoka a kansu. To in muna da sarari, to bai kamata mu rinka bari yana wucewa. Na ba da mun gani, bai kamata mu rinka bari yana wucewa. Allah ya tabbata. Fa hadhihi al-qissa, malam ya ce wannan kissa din tadullu ala anna siddiqa, tana nuni akan cewa Abubakar Siddiq, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, kana harisan ala tinamil furas, yana da tsananin kwaɗayin cin riban dama. Dama kuma annabi ya gaya mana cikin ka ci riban dama kafin rashin daman ya yi. Duk waɗannan abin da muke yanzu dama ne, wata na ba za mu iya ba, ko ba kamar da ba mu samu daman ba. Sai yasa kullum muke zaburar da ƴan uwa, ka daina nokewa, ka fito a yi da muna fata mun gane, kai amfani da daman nan, ka bar gani wai kai kana ganin ko baka sani ba, ko ba karatun ka baya, ko shekarun ka baya, wake da karatun da yawa duk ba a karan ba da ba ne. Ina ba da magana. Almuhim ai gwargwadon kamar kuɗi ne, ai kana nema da shi kake, kana nema kana ci da iyali. Haka ne ko? Haka nan karatu, kana koyarwa, kana karanta da ɗalibai. Mun gane ko? Kuma albarkacin koyarwan sai Allah ya sanya ma karatun naka albarka. Kamar yadda albarkacin ciyarwan da kake Allah ke sa ma neman ka albarka. Kun gane ko? Allah ya taimake mu. Wa tanwi'il ibadat. Haka nan ga nau'an da ibadu. Walamma waqa'a su'al an min annabi sallallahu alaihi wasallam mufaja'a, lokacin da tambaya ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akke da zalika la anna ayyama abi. Sai wannan yayi nuni akan cewa ashe kwanukan sayyidina Abubakar, Allah ta'ala shi kara masa yadda, kana hafilatun bi ta'a, tana cike ne da da'a ga Allah. Wa qad balaga salaf rahimahumullah, wato magabata Allah ta'ala ya musu rahama sun kai fi ziyadihim fil a'mal as-salihah, wajen neman ƙarin su ga ayyuka na ƙwarai, wa min al-waqti biha mabalagan aliman, suka lokacin su da ayyuka na ƙwarai ya kai wani fage mai girman gaske. Wa bi zalika, misalin wannan ibaratin kanat tuqalu an jama'atin min as-salaf, ga wani ibara da aka kasance ana faɗa ga wasu daga cikin magabata, min Hammad bin Salama. Cikin magabatan nan akwai Hammad bin Salama. Ala fihi Imam Abdurrahman ibn Mahdi. Wato Abdurrahman ibn Mahdi, Allah ya masa rahama, yana cewa law qila li Hammad bin Salama innaka tamutu gadan, da za a zo a ce ma Hammad bin Salama to sai a yi haƙuri, gobe dai insha Allah za ka mutu. Kun gane ko? Ma kadara an yazida fil amal shay'a, ba wani aikin da zai iya karawa akan wanda ya saba, saboda ya kuri gefe aiki. Ba wai nake cewa da tsoro ba. Ka san mu yanzu aka ce maka za ka mutu, duk sai ka rikice, ka sai na ba wani ba da ba za ka sai dawo. Saboda ni ban taɓa ganin mai bakin jinin mutuwa ba. Ko akwai? Kamar yadda ban taɓa ganin mai farin jinin kuɗi ba. Allah ya kare. To shi saboda ya kure gejin ibada, in aka ce mashi gobe za ka mutu, ba wani ibadan da zai ƙara sama da ibadan da yake a yau, saboda kullum shi yana cikin ibada. Saboda bai ne ka'idar wala ta mutum ne illa wa antum baka sani ba mutuwar yaushe za ta to ta zo ta same ka cikin tsarki, cikin bautan Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Malami ce wayan baki an yura al muslim, ya kamata musulmi ya kula fi mas'alatil a'mal as-salihah, ko mas'alar ayyuka na ƙwarai, ya kula da umuran wa salama.
Minha, daga cikin al'amura, musara ilai, gaggawa da rage rage da sauri dan baka sani ba. Ko ba kar ka ce sai gobe, kar ka ce sai an jima. Allah ya ji dan malam da malam da ba imamu malakai aka zo aka mai da aka ce aka maka Allah akwai bida da awa gobe, sai har sai gobe. Shi sai gobe kuwa ce za a kai gobe a tafi kawai yanzu. Saboda haka shi har sai da suke mama ba a gaya mishi za a yi kaza sai lokacin. Ko dan kuka kuskure kuka ce mishi wai ana fulanin ne, to zai ɓaɓɓaro muku aiki. Ko a hanya kawai ana cewa kaza kawai zai ce a wuce. To mana yake Allah ta'ala ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Kai gaggawa, kai rage rage zuwa ila magfiratin, zuwa wata irin gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatin, da wata irin aljanna, arduha, fadan aljanna, ka arduha as-samawati wal ard, kaman fadan sama da kasa. Wa qala ta'ala, aw nuri Allah ta'ala ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-sama'i wal ard. Kai rage rage zuwa ga magfiratin, wani irin gafara daga Ubangijinku, wa janna, da wata irin aljanna, arduha ka ardi as-sama'i wal ard, faɗin ta kamar faɗin sama da kasa. Wa majlul hadhihi al-aya, abin nunin dai waɗannan aya kaya kana muharrikan lil musari, wato shine tana kwaitarwa ne akan rage-rage da zaburarwa inda ashabin nabi zama wajen sabon nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawal Imam Muslim, Imam Muslim ya rawaita hadisi, Allah ya masa rahama, fi sahihihi an Anas bin Malik fi qissati ghazwati Badr, ya ce lamma dana al-mushrikun, lokacin da mushrikai suka wato kusanto, qala sai ce fa qala nabi sama, sai manzo Allah ce qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Annabi ya ce ku tashi ga aljanna can faɗin ta kamar sama da ƙasa. Qala ya ce yaqulu Umar bin al-Hammam al-Ansari, wato Umar bin al-Hammam al-Ansari sai ya ce ya Rasulullah, jannatin arduha as-samawati wal ard, kace aljanna fadan aljannan ta kai sama da ƙasa. Qala na'am. Ko ya ce ƙwarai kuwa. Qala ba kai ya isa. Wato shine kalmar ba ta'jib ne da burgewa da mamaki, ina fata mun gane ko. Qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce ma ya hamiluka ala qawlika ba, me ya kai ka, me yasa kake faɗin wannan kalmar ba? Qala sai ce la wallahi ya Rasulullah illa raja, ba wani abu yasa na faɗi wannan ba face ni ina son aljanna, ina fatan aljanna, an akuna min ahli, ina fatan in zan cikin yan aljanna. Qala fa innaka min ahli. Annabi sai ya ce ai kai dan aljanna. Malam, ka ji wanda ya karanta ya ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa dan aljanna. Tahsil da hasake. In ba irin waɗannan ba, duk wanda ka ce ma dan aljanna ka yi gwari wallahi. Komin kirkin mutum da daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ba a kai wa wani aljanna, ba a ce ma wani dan aljanna sai wanda Allah ya ce dan aljanna, sai wanda manzo Allah ya ce dan aljanna. Kuma duk in ya mutu yana sallah, yana sujada, yana subhanallah ya cika, wallahi ba kai take ce ba gidan aljanna. Da ba da magana hatta da daga cikin hatta ka shahid ka jatta wa wani shahidi hada in kalma da muke ga malaman su ajaban da sauran suka rasu da ba da magana Sheikh Shahid Jabir rahimahullah ta kuskure, ana masa fatan shahada ko ba ga wani akar mahuna, amma ka jazzama domin ce shahidi abin da ka ne shahidi dan aljanna muke fata ake. Sabon annabi idan suka zo suna kwazanta ba zai ce la nuzaki Allah, ba ma tsarkake ma Allah kowa, amma dai muna fatan cewa wani dan kaza ne, muna fatan wani mutumin kirki ne, Allah ta'ala shi ya fi mu sani. Da fata magana wannan nukuta tana da muhimmanci. Ƴan Shi'a suke banan shahada na ƙarya. Wasu yara ƴan gudul-gudul haka nan da magarba kwanan nan ko sun abin da ce ai haka ne wallahi kafin wani ya samu shahada. Haka yara ƴan ƙanana wai ya samu shahada. Allah ya kyauta. Saboda haka shi wannan annabi ya ce mashi ke dan aljanna ne, fa innaka min ahli, fa min ahli. Fa akhraja tamratin min qarnihi faja'ala ya'kul. Ya dan fito da wasu ɗan dabinai daga dukan shi sai ya fara ci.
Sun magana sannan sai ce kai, la in ana uqyitu hatta akulu tamrati hadhihi, yanzu wannan dabinon guda biyu har sai na tsaya na cinye su, la hayatan da, ai rayuwan kuma ya tsawo kenan, ba za a shiga aljannan da ba. Ya ji mai ba za ko minti 15 ko ba gane sai minti 15, ai wannan 15 ɗin da ya ɗauke mu hankali sai ya ce minti 15. Kun gane ko? Ya ce a cewa haɗin cinye waɗannan dabinan guda biyu isan nan ya ce fara ma bi ma kana ma abu min tam dabin da ke hannun shi kawai sai ya jifa da shi. Sun makatalahu, ya fada fage fada fage, ya ta yaƙi da su hatta ƙwace da har aka kashe shi. Wa min qabl ko wa min qabl sun jala kuma dama Allah ya gaya mana asra Musa bil liqa'illah, ya Annabi Musa ya gaggawa dan gaba da Ubangiji, ya ce wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ne gaggawa zuwa Ubangiji gare ka dan kai da ni. Wamtada Allah Zakariya, Allah ta'ala ya yabi annabi Zakariya wa ahlihi da iyalansa, fa kala ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Allah ta'ala ce innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna rage rage wajen aikin alkhairi, wa yad'unana, suna kurukan mu, suna bauta mana, ragaban, suna masu kwaɗayin ladan da ke hannunmu, wa rahaban, suna masu tsoron azabar da ke gare mu, wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu khushu'i ne gare mu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tu'datu fi kulli shay, jinkiri akan komi. Wa fi riwayatin khair, ko wani riwaya ya ce alkhairi ne illa fi amalin akhirah, amma aikin lahira ba a san jinkiri. Ba na ta fi ta'anni salama ba, wa fil adalati nadama, a ta'aji wajen aikin alheri ba nadama, aikin aljanna kawai. Mun gane ko? Abu na gaba ma da ya ce al-istimrar ala cikin abu mulahazan da yake mana, ya ce to bayan ka fara kuma ka doge a kai. Da kula rasul sama an rabbihi fil hadithi al-qudsi, manzala na faɗa wato da abin nan daga ubangijinsa a cikin hadisi qudsi, ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ta'ala ya ce bawa na bai gushe ba yana neman kusanci gare ni ta hanyar aikata nafil filu face sai na so shi. Wa kalimatu ma yazalu, kalmar bai gushe ba a nan tafi da istimrariya, tana fa'idantar da ci gaba ne ko da yake kalan kai ko. Wa yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa tabi'u bainal Hajj wal umra, annabi ya ce ku bibiya tsakanin aikin hajji da umra. Wal mutaba'a ta'ani kadhalika ala istimrar, ina nufin ci gaba ne ko da yaushe. Wa hadha al mabda' muhim, wannan asalin wato muhimmi ne fi taqwiyatil imani, wajen ƙarfafa imani, wa adami ihmalin nafs, da kuma rashin sakaci da zuciya, ta la tarkal wa ta'asir, hatta karkata can kuma ta rauni. Wal qalilu da'im, amma dai ka sani kada zancen aiki ɗan ƙanƙani wanda za ka dinga yi yau da kullum khairun min al kathir al munqati, ya fi ka lafta ma kanka aiki gobe ka kasa. Da ba ta gani eh suka ce ma qalla wa kafa khairun min ma kathara wa ala, abin da ya kaɗan kuma ya wadatar ya isar ya fi wanda yake da yawa kuma ya gajiya. Mun gane? To da ka hatta kiyamar lailin da raka'a biyu kai dai ya fi kai raka'a 12, sai bayan kwana 12 sannan ka sake. Mun gane? Allah ta'ala ta bi. Abu na gaba, wal mudawamati ala al a'mal salihah, haka ne ko? Wato taqwal iman, dawama akan aikin kirki ma da ya ce yana ƙarfafa imani. Wa qad su'ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali ahabba ila Allah, cikin jeran giyan aiki wanne ne yafi soyuwa zuwa ga Allah ta'ala? Adwa wa in kana. Annabi ya ce mafi da aikin da aka dawwama ana yi komin kankanta. Wa kana nabi zama idza amila amalan ahbata, Allah idan ya aikata wani aiki yakan tabbata akan aiki, baya tsoge fara ya gudu. Gane ko? Abu na gaba, al-ijtihad fiha, ijtihadi, ƙoƙari a cikin aikin. Kun gane ko? Inna ilaja qaswatul qalbi, bala ya ce maganin kekashewar zuciya la yaslihu an yakuna ilajan mu'akkad, ba zai yi a ce magani ne na wannan lokaci ba. Ina fata mun gane. Kai full dose ne. Kun gane ko? Yatahassan fihi al-iman fatratan min al-waqti thumma ya'udu ila ad-da'f.
Wanda zai iya samun imani na wani ɗan lokaci sannan kuma rauni ya dawo. Bal yanbaghi an yakuna nuhudan mutawasilan bil iman, kutsawa ne kai tsaye a koda yaushe cikin imani ko. Wa hada la yumkin an yakuna illa bil istihada fil ibada. Wannan kuma ba zai kasance ba sai mutum ya yi ƙoƙari wajen bautar Allah, wajen ibada. Wa qad Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi ko, wato hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa, min istihadi awliyaihi, irin istihadin waliyansa, fi ibadati, wajen ibadansa. Wato ahwalan, ya ambaci wasu ɗabi'u, iddatan, masu yawan gaske. Min hada gaske sai ya ce, Allah ta'ala ce: innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ta'ala a wannan aya ce: innama yu'minu bi ayatina, abin sani dai waɗanda suke imani da ayoyinmu su ne alladhina idza dhukiru biha, su ne wanda idan aka tsoratar da su da ayoyin, kharru sujjadan, Allah ta'ala ce sai su fada suna masu sujjada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, sai yanka tasbihi game da gode ma ubangijinsu, wa hum la yastakbiruna, ba su girman kai. Tatajafa junubuhum anil madaji, fedansu yana nisantar wuraren kwanciyarsu, yad'una rabbahum, suna bautan ubangijinsu, khawfan, suna masu jin tsoron azabansa, wa tama'an, suna masu fata da kwaliyar rahamansa, wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su shi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala faɗa game da su: kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah ya ce sun kasance qalilan min al-layli, kaɗan ne cikin dare ma yahja'una suke kwanciya su bacci. Wa bil ashari, lokacin asuba kuwa, hum yastaghfiruna, sai istighfari suke. Wa fi amwalihim, dangane da abin da ya shafi dukiyarsu kuma, suna da haƙƙo, suna da wani sanannen haƙƙi, lisa'ili, ga wanda ya zo ya tambaya ce a taimaka mana, wal mahrum, da ma wanda ya haramta wa kansa tambaya. Malam ya ce: wal ittila ala halis salaf, tsinkaya da leƙawa wajen hali da yanayin magabata, fi ta haƙiƙi sifatul abidin, wajen tabbatar da sifofin masu bautan Allah, shay'un yab'athu ala al-ijab, wani al'amari ne wanda zai tada kai ko kuma zai burge ka, wa yaqudu ila al-iktida, kuma zai ja ka wajen ka tashi kai koyi. Min zalika, na daga cikin haka, annahu kana lahu ko subu'un min al-qur'ani yahsimunahu kullu yawm, suna da subu'i na al-qur'ani, kullum za su kaza al-qur'ani ɗaya bisa bakwai za su karanta shi. Wa kanu yaqumuna al-layla fi layali al-ghazwi wal qital, a daren yaki ana basasa, amma tare da haka suna karatun alqur'ani cikin dare. Wa yadhkuruna Allah, suna ambatan Allah, wa yatahajjaduna, suna tahajjudi hatta fi sijin, hatta a gidan kurkuku. To yasafuna aqdamahum, suna jera kafafuwansu, tasiru jumu'uhum ala khududi, wato hawayensu na kwarara akan kundukukinsu. Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tuntuntuni wajen halittar sama da ƙasa. Yukhadi'u ahaduhum zawjatahu, ɗayansu zai iya yaudaran matansa, kama tukhadi'u almar'ata sabiyaha, kamar yadda mace ke yaudaran ɗanta. Idan aka ce yaudara, ina fata mun gani, ba ka yaudara game da wato ya lallashe ta kawai, ya ɗan mata ba hakan nan da ya ɗan lallashe ta ta bacci, ya tashi ya sallar shi. Ina fata mun gani. Kamar yadda ta kan ma yaron ta wasa da kwalilan nono, ta ɗan lallashe shi, yana jin bacci ya ko yana jin yunwa, ta sa shi ya bacci, musamman in an zo yayin ɗin nan ta hana shi. Kun gane ko? To duka wa idza alima annaha namat, ya lallashi matarsa ta bacci, ai idan ya gane cewa ta bacci, in salla min lihafiha, sai ya silale daga mayafinta, wa firashiha, da silale daga shimfidanta, fi salatin qiyam ko dan ya tashi fi qiyamul layl. Yuqassimuna al-layla ala anfusihim wa ahlihim, suna raba dare ga kawunansu da iyalansu. Wa naharihim, suna raba yininsu, fi siyami, wajen ilimi, wajen azumi, wa ta'allum, da neman ilimi, wa ta'alimi, da karantawa, wa ittiba'il janaiz, da bin jana'iza, wa iyadatul marda, da gaida mara lafiya, wa qada'i hawa'ijan nas, da biyan bukatun mutane. Tamurru ala ba'dhum sinin, Sinuna, sai ka ji shekaru ya wuce wa wani, la tafutuhum takbiratul ihram ma'a al-imam fi jama'a, shekaru, amma kabbaran harma bai taba kubuce mishi tare da limamin unguwarsu ba. Sai ka ji mutum ya mutu, an zo ana ba labari bana shekara 40 ba a taba ganin bayan shi ba. Shekara 40 yana sabon gaba, ba kuma gama wani yake zuwa yake da wuri. Shekara 40, wani shekara 20, kai ko da asubahin nan sai da kama har ma ta kan kai ma ba har ma saboda lalacewa zai ce ai mun ko sakan ba babu da samu, alhamdulillah. Wai ka ji sallan ba ta sakan ba, sai ka ce samun admission a yau. Allah ya kyauta. Malam yake cewa wato abin nan qulubuhum mu'allaqatin bil masajid, zukatan su yana karate dan fare da masallaci, yantaziruna sala, suna jiran sallah ba da sallah bayan sallah. Yatafaqqad ahaduhum iyala akhihi, ɗayan su yakan tsanka bibiya yana binciken iyalan dan uwansa ba'da mautihi sanawa, bayan ya mutu shekaru, yunfiqu alaihim, ya je yana ci da su. Wa minha wa man hadha halu, wanda wannan shine halinsa, fa imanuhu fi ziyada, imanin shi ya karu, imanin shi yana karu. Ina ba da mun wannan gaban yana da muhimmanci ne. Ku lura da sharashen da ake ce da kanka ana rasuwa ana barin mara, ko ba haka ba? Daga cikin ɗabi'un mutanen kirki sai abin da ke ƙara haɓaka imani akwai taimakawa mara. Ina fata mun gani, kana da aboki, kana da ɗan uwa, ya mutu ya bar yara. Ina fata mun gani, da bai kamata a gane su a ce su suka jiyo ba. Ina fata mun gani, a ranka bibiya, a ranka taimaka musu, ka ranka zuwa, ba sai an zo ana ɗauka a kyamara an tura yau mun ba da gudun ba marayu guda 500 ba, Allah ya saka da alheri. Da ba da mun gani aka ci Allah ta'ala ya taimake. Abu na gaba shine adama illalin nafs, haka ne? To duk da an ce a ta ibada, a ta ibada, to kuma kar a gimsar da zuciya, a sa ta ta kosa ta kasa. Ina fata mun gani, kar a matsa mata. Da annal maqsuda min al mudawamati ala al ibadati, abin da ake nufi da dawama akan ibada, aw istihadi fiha, ko kuma istihadi wajen ibada, shine ibqa'un nafs. Ina fata mun gani, ba wai ana nufin ibqa'un nafs fi sa'ama, a sanya rai cikin damuwa da kosawa, ta awida halin mala, a sanya zuciya ta zan ta gaji ba. Wa inna bal maqsud, abin da ake nufi shine adam al inqita'i min al ibada, shine ka a yanke ibada. Ina ba ta mun. Wal muwazanatu bayna al amrayn, aunawa tsakanin al'amuran nan guda biyu, takunu bi an yukallifa al basar nafsahu lil ibadati ma yutiqu, shine mutum ya dora ma kansa ibadar da zai iya. Ina ba ta mun gani. Wa yusajjidu wa yuqalu, ya daidaita ya kusanta, wa yanshidu, ya yi nishadi, idan ra'a nafsahu muqbila, idan ya zuciyar shi ta fuskanci wannan tana jin nishadi sai yayi. Wa yaktasiru inda al-futur, in ya gaji ya takaita ya tsaya. Wa yadullu ala hadhihi taswirat, abinda ke nuni akan waɗannan taswirat din, majmu'at min al-ahadith, wato hadisai ne, min hada gaske qaulu sallallahu alaihi wasallam, fadan manzala ce inna dina yusra, to addinin nan mai sauƙi ne, wala yashadda ad-dinu ahadan, wala yashadda ad-dinu ahadan illa ghalab, ahadun illa ghalab, ba mutumin da zai tsananta a cikin addini sai addinin ya rinjaye shi. Ina ba da magana at-tashdid fi din, tsanantawa cikin addini, to duk in aka gama tsananin akan koma a su baya. Ku duba tafiyar mu ta sunna, akwai wanda Allah ya masa jarabawa irin lokacin da aka ga ana da'awa, ana mutane suna karanta alburda suna kaza, malami sai su man qara alburda fa huwa kafirun murtad. To abin da ya kai matsayin kafirci da wanda bai kai kafirci ba, da sai a waye gari ko waɗannan ɗin su ne kuma yanzu ba su ba su. An kwashe rigima a masallacin neman kabbara ya kan gaba. Wasu suna cewa su ba za su runguma hannu ba, wasu kuma suka za suka ce sai an rungume. Aka tashi kaya kaya, aka ɗiba mutane. Allah ya ji Allah sai mai kare da rashin da su suka ba da su da aka ce a je wajen malam da ya fata.
Aka je wajen Malam Gumi, dama lokacin fitowar shi kenan, irin kusan war haka da asa. Ke mutane neman kabbala ne ke tahe da ku. Aka ce rigima, ya ce Malam Aminu, ku ƙyale mutane, wanda shi haka shi sallah ku ƙyale shi, Allah zai karɓa. Sai ni ma baka ga bani kamawa ba, ba komi. A tai dai ayi sallah ai ta karatu. Aka dawo. Akwai wani malami ba laifin ba da sunan shi mai sandan ƙarfi, kun san shi. Da aka dawo aka zo masallaci, ya sha marke, ya ce sai ku ɗauke mu ku kai mu wajen arne. Kafiri. Kafiri kuma ya ce wannan shi ya wuce idansa. To yanzu shahararren boka ne. Ina gaya muku tashdid nan. Ya kafirta mutum don ya bar wa, ba wai ba ya wuce. Kun gani? A wanda ba wai ba so daga idan sa ba ya wuce kabri zan ce mata. Wannan shi ya wuce kabri, saboda haka arne. Yau ina yake? Shi ne ma'ana la yushadda dina ahadun illa galabahu. Duk wanda ya tsananta a cikin addini, to addinin zai rinjaye. Zai koma, sai ya koma ba. Saboda haka tsananta. Shi yasa idan ka ga wata sunna, kai Allah ya maka baiwa ka iya ɗabbakawa, ɗan uwanka bai iya ba, kar ka raina shi. Sai to wannan ai suna da raunin imani, masu abin nan an wuce da sanin. To an samu matsala kai. Mun gane? Shi yasa kullum magabata na ƙwarai ko aikin kirki ne, rabbana atmim lana nurana. Allah ka tabbatar da zakatan mu, Allah ka cika mana hasken mu. Shine domin ba wayanka ba ne, ba karfinka ba ne, ba dabarar ka. Jiya muke magana akan zuciyar ɗan adam, annabi ya ce yana tsakanin yatsun Ubangiji ne, yana juya su yadda ya gada. Allah ka tabbatar da zakatan duka duka da jin kan da. Na malam yake cewa abin nan wa fi riwayatin ko wala ishada din adam illa galaba fasadidu wa qalu, ku dai kamanta ku kusanta. Wa fi riwayatin an riwaya wal qasd al qasd tablugh, kai a hankali a hankali har sai ku kai ga gaci. Wa qala al Bukhari, Imam al Bukhari Allah ya masa rahama ya ce babu ma yukrahu min at-tashdid fil ibada. Wannan babi da ya zo zai bayani akan abin da aka kyamata wajen tsananta wajen ibada. An Anas bin Malik, daga Anas dan Malik qala ya ce da hala Nabi sallama, wata rana manzon Allah ya shigo masallaci, fa idza hablun mamdudun baina sariyatayn, annabi sai ya ga an kulla wata igiya tsakanin wasu filas guda biyu. Lokaci ko kun gane ku? Sai tare da an kulla igiya tsakanin filas da ke cikin masallaci. Fa qala, sai manzala ce ma hadal habl, wannan igiyan kuma fa? Qalu hadha hablun li Zainab, suke ce wannan igiyar ta Zainab ce. Fa idza fatarat, wai ita na idan ta fito ne da daddare tana sallah sai ta gaji, dan bacci ya dan kwashe ta ɗin nan, ta Allah ta sai ta in ce haka za ta ba da sai igiyar mai tarbi. Kun gane ko kuma sai ta riƙe igiyar hakan nan ta dan kuka. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala ce la a'a haddu, ku kwance shi, li salli ahadukum nishadu, ɗayan ku in zai sallah ya sallah shi cikin nishadi, fa idza fatara falyaqum, in ya gaji kawai ya zauna ya kwanta ya bacce shi. Walamma alima annabi sallallahu alaihi wasallam anna Abdullah bin Amr bin al-As yaqum al-layl kullu, wato lokacin da manzo Allah ya samu labarin Abdullah bin Amr bin al-As yana tsaye wanda na gaba ɗaya, wa yasumu an-nahar mutasabi'a, kullun yana azumi da rana, nahahu an zalika, annabi sai hana shi. Wa bayyana sabab bi qawlihi, ya gaya masa dalili da faɗin sa, fa innaka idza fa'alta zalika hajamta ayn. Ko idan kai haka ka wato ka matsa ma idanunka, wa nafahata nafsak, kannan ka wahal da zuciya. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kallifu min al-amali ma tuqiqun fa inna Allah azza wa jalla la yamillu hatta tamallu. Ku fara ma kanku ayyukan da za ku iya, Allah ta'ala baya hana ku lada sai kun daina ibada. Wa inna ahabba al-a'mali ila Allah azza wa jalla adwamuhu wa in qalla. Mafi soyuwan aiki a wajen Allah mai girma ɗaukaka shine mafi dawwama, aikin da aka dawwama ana yi ko mun kankantar shi. Wa naktafi bi hada, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da kan da shako da da aka kawo mai Allah ya karama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.